Nous sommes aujourd'hui au format
Ministan tsaron Faransa Jean-Yves Le Drian ya ce har yanzu ana yaƙin gaske a arewacin Mali. A garin Timbuktu, mazauna na samun damar yin magana da 'yan uwansu a Mali da wasu ƙasashe saboda taimakon ƙungiyar Telecoms Without Borders. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a sake fasalin harkokin tsaro da shari'a a Gini Bissau. A Somalia, an yanke wata mata hukuncin shekara 1 a gidan kaso bayan da ta ce wasu sojoji da 'yan jarida sun yi mata fyaɗe. Shugaba Barack Obama ya yabi mutanen Kenya akan kirkin su kuma yana yi musu fatan zaɓen watan Maris zai kammala cikin walwala da lafiya.
Avocat et droits humains.